Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan littafi na Magajin Wilberforce. Barkanmu kuma da kasancewa a cikin filin sharhi akan muhimman batutuwa na cikin littafin. A yau za mu tattauna akan abubuwa wanda suka shafi Sarkin Sarki, Bihanzin da kuma ita kanta fasahar Laidan, musamman idan muka yi duba da karatu na baya da ya gabata. Abu na farko, mun yi Bihanzin yana gaya wa Sarkin Sarki labari akan 'yan leƙen asirinsu wanda suke kan doron ƙasa ta farko. Wato a zahiri wannan magana ce wacce mai saurare ya kamata a ce ya yi nazari a kanta. Shin wannan Bihanzin yana nufin cewa yana da wasu mutane ne wanda suke masa aiki a doron ƙasa ta farko? Ko kuma dai wani salon magana ne, wani karin magana ne Bihanzin ya yi shi? Domin lallai idan har ya zamanto cewa Bihanzin yana da 'yan leƙen asiri a doron ƙasa ta farko, to lallai al'amarin nasa ya girmama kuma ya ɗaukaka. Har a ce ya iya dasa wasu mutane wanda babu hatta shi kansa sarkin bai san da su ba, ko kuma manya-manyan Ashura ba su san da su ba, su ne masa leƙen asiri, to kwa lallai ya shahara. Wannan kenan. Idan muka ajiye wannan zancen a gefe kuma muka dawo ɓangaren maganar da Bihanzin yake gaya Sarkin Sarki cewa akwai wasu mutane wanda suke ganin cewa ai Kuyura Sa'ai ma ya mutu. Akwai kuma wanda suke gani a'a, kwata-kwata bai kamata a ce Kuyura Sa'ai ya mutu ba. Su suna ganin cewa yana nan a raye, amma dai kawai dogon bacci shi yasa baya sa baki a abubuwan da suke faruwa a duniya. Ko kuma wanda suke gani a'a, ai idonsa biyu kawai dai ya iya kamun ludayinsa ne, shi yasa kawai ya yi shiru yana ganin mutane kawai suna abubuwansu. Domin dai da abubuwan da suke jawo wannan tambayoyi shine ana gani abubuwa da dama suna ta faruwa a duniya, ana ganin bai sa baki ba. Duk da wani zai iya cewa maybe abubuwan ba su kai girman da zai sa baki ba ne, kuma ko ba komai yana turo Ashura da sauran abubuwa. To amma dai a zahiri wasu daga cikin masana suna ganin cewa me yasa ba a ji muryarsa ba tsawon lokaci. Wataƙila saboda a can baya farkon lokaci an saba jin muryarsa, to amma yanzu kuma ba a ji. Saboda haka mutane da dama ana ta hasashe. Daga cikin dai manya-manyan hasashen da ake, wannan guda ukun su ne suka fi kowanne shura. Mutane ko dai a ce ya mutu, ko kuma a ce yana nan da rai amma dogon bacci yayi, wasu kuma su ce yana nan da rai idonsa biyu kawai dai bai ga damar yin magana ba. To kamar sauran mutane shi ma Bihanzin yana da buri, yana da lissafi, yana kuma da so akan ya gane cewa menene gaskiya al'amarin. Duk da dai dukkanin al'amuran kamar yadda ya bayyana wa Sarkin Sarki ba su da wata alaƙa da shirinsu, ko kuma na ce ba za su shafi shirinsu ba, ko kuma ba za su taimaka shirinsu ba, amma dai duk da haka Bihanzin yana buƙatar ya sani, domin baya so yana cikin tsaka da shiri sai ya kusa cimma gaci Kuyura Sa'ai ya zo masa ya diran masa. Saboda dalilin wannan shine yasa Bihanzin sai ya zamanto wato ainihin ya shirya wa Sarkin Sarki lissafi na cewa su je su kai kutse a wannan gasa da ake ta cin ruhin Deba, tunda dai shi Kuyura Sa'ai babban sarki shine ya ƙirƙiro wannan gasa. To idan suka je suka kai kutse a ciki, Bihanzin yana ganin cewa duk ma halin da Kuyura Sa'ai yake ciki za su gani idan suka yi wannan kutsen. To ko haka ta cimma ruwa, domin bayan Sarkin Sarki ta yi kutse wanda a da hatta shi kansa Hassan yana gani ai shi ta zo ce ta, to amma kuma abin ba haka bane. Su manufarsu daban, ba su ma yi niyyar shiga faɗan su Ahmad da Hassan ba. Kawai sun yi niyya ne su nuna wa duniya kamar kutse suka zo yi. Ta haka sai su gane cewa shin wai Kuyura Sa'in nan da ake faɗa a wani hali yake ciki. Kuma sun gani, domin bayan da Sarkin Sarki ta ƙoƙarin shiga cikin gasar, sun ga idanuwansa sun sauko kuma sun zo sun hana ta shiga. Amma aka ɗan yi faɗa na manya na kamalar ruhi.
Irin faɗan da ba a taɓa gani ba a cikin wannan littafi zuwa wannan lokaci. To a yanzu dai za mu iya cewa sarkin sarki da Bihanzin ko ba komai sun gano cewa duk abin da yake faruwa fa akan idanun Kuyuru Sa'ai suke faruwa. Domin idan ba da ban haka ba, wataƙila yanda bacci yake da ba lalle a ce ya ga sanda za ta shiga waɗannan ba. Maybe ma inda a ce ko da idonsa biyu amma hankalinsa baya kai, ba lalle ya kula ba. Tunda akwai abubuwa dubunnai da suke faruwa a duniya a lokacin, miliyoyi, biliyoyin abubuwa da suke faruwa a lokaci guda a duniya. Wani yana bacci, wani yana bacci, wani yana kaza, wani yana to amma kuma shi kansa wannan ɗin da yake faruwa idan Kuyuru Sa'ai yana kai, kuma mun ga yadda ya kawo mata hari ya hana ta shiga, dole sai haƙura suke. Kaga anan za mu iya cewa Bihanzin ya gano cewa to fa Kuyuru Sa'ai babban sarki idansa biyu kuma ya san abin da yake faruwa. Babban tambaya anan shine, shin wannan zai taka wa Bihanzin birki a ƙoƙarin da Bihanzin yake yi na mulkar duniya ko kuma na ƙwatan mulkin duniya nan da kwana 60? Tambaya ce mai muhimmanci. Shin da farko mun ga dai Bihanzin ya gaya wa sarkin sarki cewa ya yi shiri nan da kwana 60 zai ƙwaci mulkin duniya na ƙasashen ƙasa ma da na sama da na ko'ina. To tambaya anan shine, tunda yanzu dai sun ga Kuyuru Sa'ai idansa biyu, to shin wannan abin da suka gani shin zai canza musu lissafi ne ya taka musu birki akan shirin da suke yi na ƙwatar duniya, ko kuma hakan zai sa ba za su canza shiri ba, su ci gaba da yin shirin kwana 60 ɗin? To babu abin da za mu yi sai mu zuba ido mu gani yanayin yadda abin zai kasance. Duk matakin da muka ga yanzu ya ɗauka nan da kwana 60 masu zuwa su ne za su nuna mana shin wannan abu da ya faru ya canza masa alaƙa, ya canza masa alƙibla ko kuma bai canza ba. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu tattauna ko kuma abu na ƙarshe a cikin wannan fili na sharhi shine yanayin wato fasahar Laidan. Mun ji cewa ya ce akwai Laidan gabas, akwai Laidan yamma, akwai Laidan arewa, akwai Laidan kudu. Kuma kowane ɓangare mun ji cewa kamar ɓangare ne guda wanda yake da alaƙa da wannan ɓangarori guda huɗu da muka riga muka sani na fafatawa ko kuma na yaƙi, wato hari, sauri, yanayin izza da kuma tsaro. To ɗaya daga ciki mun gani yanzu bayanin ya nuna mana cewa Laidan gabas ita ce take wakilta ɓangaren yanayin izza. So kaga kenan a ragowar Laidan yamma, kudu da arewa kowacce za ta wakilci ko dai hari, tsaro ko kuma yanayin ko kuma sauri. To yanzu dai mu ajiye wancan ɓangaren guda uku, mu ɗauko wannan wacce bayanin ya nuna mana cewa yanayin izza ita ce Laidan gabas. To bayanin bai nuna mana takamaimai wace irin yanayin izza ya gano ba. A da can baya an bayyana mana cewa Bihanzin ne kaɗai wanda yake iya jiyo yanayin izzar mutum ko da ya kai nisan tafiyar shekara ɗaya daga inda yake. Sannan kuma ba da daɗewa ba a sharhin da muka yi an bayyana cewa fasahar yanayin izza tana da mataki-mataki. A wani matakin ma in ka kai za ka iya sa ƙarfin fasaha ka ɓoye jikinka, ka ɓoye kuma izzar ka, ya zamanto ido ba zai ganka ba kuma izza ba za ta ji ka ba. Kamar yadda 'yan ƙabilar Elvis na sarkin sarki suke gabaki ɗaya garin kowa a ɓace yake saboda tsabagen ƙwarewa a fasahar yanayin izza. Mun kuma ga cewa za ma ka iya amfani da fasahar yanayin izza ka dinga ganin abin da zai faru nan gaba, kamar yadda 'yan ƙabilar Urudu suka yi ta hanyar idanuwansu. To shin Bihanzin wace fasaha ce da shi ta yanayin izza? Mun san dai ba za ta kasance ɗaya daga cikin wannan ukun ba. To wace sabuwar fasaha Bihanzin ya ƙirƙiro a fannin Laidan gabas wacce take sabuwa a fannin yanayin izza? Menene sabo wanda Bihanzin ya ƙirƙiro shi a ɓangaren yanayin izza? Wannan sai dai ku biyo mu yayin da aka zo fafatawa da sarki Bihanzin domin ku samu amsa wannan tambaya. Amma dai tabbas fasaha ce babba wacce ya samo ta. Sannan kuma wannan zai iya sa mutum ya tunani, to dama tun can Bihanzin an ce shine yake da ƙololuwar fasaha hari, wato dawwammamen sara. To shin yanzu da aka ce ya samar da Laidan Wacce ita ma kuma take amfani da yanayin hari. Shin Bayanzin ya samo wata fasaha ce wacce tafi ƙarfin dawwammamen sara? Ko kuma dai har yanzu dawwammamen saran ce aka yi mata gyara? Kada ku manta, har yanzu fa ba mu ga dawwammamen sara ta gaskiya ba. Dan Bayanzin saboda dabara da wani shiri da yake yi har aka yaƙe sarakunan Jinzidal aka gama, bai bayyana asalin fasahar dawwammamen saran ba. Za mu iya cewa a zuwa yanzu mun ga abubuwa da dama akan fasahar Laidan, musamman a fafatawa da aka yi tsakanin Ahmad da Sasun. Mun ga cewa fasahar nan Laidan tana da zarurruka baƙaƙe kamar zaren iza. Mun kuma ga cewa fasahar nan ta Laidan Muhammad tana iya dawo da mutum bayan ya mutu. Mun kuma ga cewa yanzu da kansa ya ce mana akwai wani ɓangare na yanayin izza da take da shi. Zan iya cewa zuwa yanzu kawai abin da bamu gani ba shine ɓangaren sauri da take nuna mana. Misali, za ku iya cewa yanayin yadda take dawo da mutum ko da an rididdigar da shi an lalata naman jikinsa, za mu iya cewa shine ɓangaren Laidan ɗin da yake amfani da ɓangaren tsaro na jiki. Wani kuma zai iya cewa zarurrukan nan da ake cillawa wanda muka ga Hassan yana amfani da su, wani zai iya cewa ai wannan shine kamar ɓangaren hari, tunda ai na hari ne. So a zahiri dai da yanzu bai bayyana mana ba. Wannan za ta iya yiwuwa mutum ya wannan fassara idan ya karanci fafatawa da aka yi tsakanin Ahmad da Hassan, tunda mun san Hassan ya yi amfani da fasahar Laidan. To amma dai a zahirin gaskiya sai mun ji daga bakin Bayanzin tukun, sannan kawai dai yanzu kowa ya riƙe cewa muna da Laidan gabas, Laidan yamma, Laidan arewa, Laidan kudu, kuma kowace tana wakiltar ɗaya daga cikin manya-manyan ɓangarorin nan na yaƙi, wato hari, tsaro, yanayin izza da kuma sauri. A nan muka kawo ƙarshen wannan sharhi na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin ci gaban labarin. Daga ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi wanda kuma nake kawo muku shi.